Wa sallallahu ala nabiyil karim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ka jira ka gani. Ko da a ce kai ba za ka yi ba, to ka tsaya ka kalli yadda mutane suke mallakar dukiya a cikin sauƙi. Wannan asirin ne na tasarifi na kuɗi, wannan wasu mutane ne wanda aka fitarwa da adadin sefa na miliyan 40. Eh, sefa ne na miliyan 40 insha Allahu. Saboda mu aikin tasarrafi ko da yaushe, da safe da rana da every day, anytime muna kan aikin tasarifi insha Allahu rabbi. Eh, to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba, ƙarshen nan ba, tsakiyar nan ba. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatano, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu, jama'an maɗin duniya wanda suke bibiyar wannan shafi na farin jini mai tarin albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure kai subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa sauran suke sabon asirai za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Shin akwai wanda suke min bayani akan cewar suna son bunƙasa harkar kasuwancin su, ko kuma suna son mallakar gida ko mota ko kuma wani abu makamanta haka, ko kuma suna son wani al'amari ne da za su yi na kuɗi amma abubuwa sun gagara, suna buƙatan kuɗi? Wasu kuma suna ma ƙasashen wasu mutanen suna zuwa neman kuɗi amma kuma al'amarin ya ci tura. Don akwai wanda ya min ma bayani yake cewa shi mutumin Legas ne. Eh, shi a Legas ya je amma ba Legas ɗin ne garinsu ba. Ya kai sama da shekara 2, 3 bai koma wurin iyalinshi ba, amma kuɗin da zai koma gida ma ba shi da. Kuɗin da zai koma gida ba shi da. To ka ga ina amfanin irin wannan? To insha Allahu rabbi, kana gidanka ma, kana gidanka, kina gidanki, za ki mallaki dukiyan da ba kya taɓa tsammani. Kamar yadda Hausawa suka ce, dare ɗaya Allah kan yi bature. Wannan shi ne ake kira da dare ɗaya Allah kan yi bature. Nan take a cikin sauƙi za ka mallaki adadin abin da ake buƙata na dukiya. Alfarmar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh, idan yau ka fara kallon bidiyon nan, ka daure ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda su ki sabon asirai za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Eh, to muna kowa da kowa fata alkhairi, musamman mutanen mu na faɗin duniya wanda suke haɗa mu da manya manyan mutane, suke haɗa mu da baƙi mutane wanda suke mana fatan alkhairi ta message, ta kira, ta mene ne, masu kira mu suna mana tambayoyi da ƙarin bayani, duka muna muku fatan alkhairi.